Hukumar Sha da Hana Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya (NDLEA) ta ce ta kama buhunhuna maƙare da tabar wiwi da yawanta ya kai kilogiram 12,385 wacce aka shigo da ita ta ruwa a Legas daga maƙwabciyar ƙasar da ba a bayyana ba. Sanarwar da BBC ta samu ta hannun kakakin hukumar Femi Babafemi ya ce an kama wiwin a gaɓar tekun wurin shaƙatawa na Eko Atlantic da ke Victoria Island. Sanarwar ta kuma ce an kama wasu da ake zargi manyan masu fataucin ƙwaya, Alhaji Bukar Malam Abdu da aka kama da buhunhunan wiwi da nauyinsu ya kai kilo 143 da kuma Bashir Shaibu da aka kama da buhunhuna 466, ɗan asalin Edo mazaunin Kano. An kuma kama masu fataucin ƙwaya a jihohin Delta da Edo da Borno da Yobe kamar yadda hukumar ta bayyana. Balaraba Musa Muhammad, Yabanya 24.